Musulunci ta takobi. Kuna fahimta? Sun yi waɗanda sun ka shiga mi? Sun ka shiga addinin musulunci ta takobi. To haka dai manzon Allah yayi ta irin wannan. Qatada wani lokaci ijiya te ta taba jimuwa wurin yaƙin Badar, ijiya te an ka abin nan ɗinta, manzon Allah ya maishe ta ya gyara ta lahiya lau kamar bata taba ciwo ba. Kun san shi ma Ali manzon Allah ya taba mai addu'a, shi ma ya warke, yanzu an kai addu'a yanzu an ka warke. Hakimu bin Hizam ya taba karewa, shi ma manzon Allah ya dora shi. Irin wannan sun sha faruwa cikin abubuwan da manzon Allah ke nunawa nami na mu'jiza. Nan mun karanta hadisi sahihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau dutsen Uhud da shi da Abubakar da Umar da Usmanu, dutsen Uhud ya girgiza. Me kwaru? Manzo Allah ce usbut ya Uhudu fa inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidani. Kai Uhudu, ka kama kanka, ka taurara, ka bar girgiza. Annabi na bisa gare ka da mai gaskiya mai gasgatawa shine Abubakar da shahidai guda biyu. Duk dai wannan yana nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na daban na. Don haka Jabir bin Abdullahi haka ya kwaru. Kuma kun san gazwatu Handak, kun san abin da ya kwaru ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabin da ya shirya ma manzon Allah abinci, bayan ya shirya ma manzon Allah abinci ya tura yaro wurin manzon Allah cewa zo ka faɗa wa manzon Allah ya zo ga ɗan abinci. Manzon Allah ana faɗa ma yace ma duk waɗanda annan suna abin da yace bismillah ku taso mu tayi. Shi manzon Allah saboda karimci ne an ka zo. Yaron ya zo ya kwaɗa ma sahabin cewa ga abin da ka faruwa. Sahabin ya shiga ya kwaɗa mata ta yace to ke ji mun ɓaro ta. Manzon Allah ya gayyato duk tawaga ya ce su taho. Tace Allah dai bai kunyata ka ba, ka faɗa mai ɗan kaɗan na ba? Yace na faɗa mai. Manzon Allah ya ce ka faɗa mata ka a jidda wannan tukunyar da bisa inda take. Haka manzon Allah ya sahabbai sun taho bakin garka, annabi ya nemi izini an ka bashi izini ya shiga. Da ya faɗa musu a bar tukunya bisa gare ta, manzon Allah ya ba da umarni ya ce goma goma su kama shigowa. Sahabi goma su shigo, annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa a kwalho musu a zuba su ci su hita, goma su shigo. Sahabin ya ce ina tsammanin tsakanin mu 80 zuwa 70 zuwa 80 haka sai da kowa ya ci an ka baro abincin. Kamar ko a ce dan marahona, kuna fahimta? Kamar a ce dan marahona ka dafa ma mallamin ka kace mai do Allah kaga alama shi na cikin yanayi ya dan kewa, sai ya ce ma duk waɗanda an zaune ku tashi mu tayi. Akwai matsala ko ba matsala? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta yin irin waɗannan. Don shi za ku ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato girma da ɗaukakar da Allah ya bashi da mutane da aljannu ba wanda an ka ba ita. Kuma don shi manzon Allah ya bashi taskiya, don shi idanu ruhi in an ka ce ma manzon Allah ya ce runce idanunka, kakkalalaba magana cewa mazhaba kaza ta yadda ko ƙungiya kaza ta yadda ko mi mallan wani ya ce bata ko taso ba. Don shi Abdullahi dan Abbasin su kabin manzon Allah idanu ruhi yana ba da fatawa game da aikin hajji na tamattu'i. Sai wani ya zabura ya ce mai ga abin da Abubakar da Umar ya ce, a an yi kusa Allah shi muku ruwan duwatsu da sama. Aqulu lakum qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa taquluna qala Abubakar wa Umar. Yanzu ni ina ce muku manzon Allah ya ce, ku kuna ce min Abubakar da Umar sun ce. Mi Abdullahi dan Abbasin kasan ya nuna duk duniya ba a cewa kowa ya ce in manzon Allah ya ce, don ba wanda ya kai matsayin Abubakar da gare sai Umar. To in an ce manzon Allah ya ce ba a cewa sun ce. Don shi yana can farkon suratul Hashari Allah maɗaukaki direct admission yabba manzon Allah wa ma atakumur rasulu
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
To ku diba yadda Allah ya ba da idilaki ga manzon Allah, wa ma atakumur rasulu, duk abin da manzo ya zo muku da shi fa khuzuhu, ku riƙe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo da abu kakkai shawara da kowa, abin da ɗaya aka so ya inganta fa khuzuhu, ku riƙe shi. Wa ma nahakum anhu fantahu, duk abin da annabi ya hane ku daga gare shi ko mina na ku hanu. Wannan umurni na daga Allah, kuma Allah har taskiya ya bashi suratul Najm. Kana iya tuna wurin?
وما ينطق عن الهوى.
Na'am.
إن هو إلا وحي.
Ku diba yadda Allah ya dibi manzo Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa, shi baya huruci ga son zuciya, ba kawai ra'ayi ne yake faɗi ba. To tunda ba ra'ayi ne na ba, Allah faɗa muna mina na ya ce in huwa bi ma'ana ma huwa illa wahayin yuha. Saƙon da yake faɗa bai kasance ba sai ce wahayi na, saƙo na wanda an kayo saƙo ne, wayo saƙon zuwa gare shi. Kai wani wuri ma Allah maɗaukaki cewa yayi dole sai an bi manzon Allah in har ana so ne shi Allah, to manzon Allah za a bi.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا.
Akwai wata aya wadda ta yi wannan hitowa hili. Qul in kuntum tuhibbuna Allah.
إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم.
Allah maɗaukaki ya ce kai manzo Allah faɗa ma duk duniya in kuntum tuhibbuna Allah, in dai da gaske kuna son Allah, to ga sharadi fattabi'uni, ku bi ni. Wa an ka ce abi?
Mazhabaka an ka ce abi, ƙungiyarka, malaminka, wa an ka ce abi? Wallahi duk duniya kowa ka bi baka bi manzon Allah ba ka bi banza. Sannan kowa ka saba ma in ka bi manzon Allah kai ka tsira. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. In har kun kasance kuna son Allah ku bi ni. Wa kenan? Manzon Allah. Ga abin da Allah zai ba su, yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum zunubakum. Allah ya so ku kuma ya gafarta muku zunubanku. Ayar da ka kawo ita ma rantsuwa ta Allah yayi.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Na'am. To ku diba yadda Allah maɗaukaki yayi rantsuwa. Fala a'aha, ina rantsuwa da warabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka, la yu'minuna, ba su yi imani ba. Ko da kaji suna cewa sun yi imani, ba su da imani hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, sai sun sanya ka alƙali, kai ne mai hukunci ga abin da ya faru tsakanin su. Na ce jalsatul istiraha sunnata, wani ya ce ya makaruhi na, to ba ca za a yi mi mazhaba tace ba, mi ƙungiya kaza tace. Hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, sai sun sanya ka kai ne alƙali, kai ne mai hukunci ga abin da ya faru tsakanin su. Mi manzon Allah ya ce, idan aka samu ga hadisi ya inganta daga manzon Allah, summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, sannan ba su ji wani kukunci ba ga zuciyarsu ka a ce to tunda dai an ce manzon Allah, a'a, summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima, su miƙa wuya wani irin miƙawa cewa kawai in an ce manzon Allah ya ce babu wani abu da za a ce. Shi na Allah maɗaukaki suratul Nur ka cewa ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah.
وما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون.
Liyahkuma. Na'am. Me sifarsu? Kun ga sai Allah ya amfani da adatu hasarin, innama, abin sani kawai, kana qaulal mu'minina, zancin mu'minai ya kasance kamar Allah na cewa maganar mu'minai guda ce. Mecece? Iza du'u ila Allah wa rasulihi, in an hakira su zuwa ga Allah da manzo ne, an ce hadisi ya inganta manzon Allah ya ce kaza, me za su faɗa? An ya qulu sami'ina wa adana, kawai abin da za su ce mun ji kuma mun yi da'a.
قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول.
Na'am.
فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم.
Kun ji Alaramma ya kawo aya cewa Allah na cewa adi'ullaha wa adi'ur rasul, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah. Kai wani wuri ma Allah ta fa in tanaza'atun fi shay'in farudduhu ila Allah.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
To in an yi jayayya fa?
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Na'am.
ذلك خير وأحسن تأويلا.
Ku dibi yadda Allah Maɗaukaki yake cewa fa in tanaza'atun fi shay'in, in kun yi jayayya cikin komi, mu mun ce naman doki ya halatta, wasu sun ce haramun na ba a ci, mun ce ana sallah da takalma, sun ce ba a sallah da takalma, ai ba a shiga masallaci da takalma. To Allah ya yanke duk wata jayayya, fa in tanaza'atun fi shay'in, in kuka yi jayayya cikin komi, farudduhu ila Allah war rasuli, kuma yadda shi zuwa ga Allah, kuma yadda shi zuwa ga manzon Allah. Ya ake mai suwa zuwa ga manzon Allah? Shine hadisi ya inganta manzon Allah ya ce kaza, sai mu ce hadisi ya inganta. A sahihu Muslim hadisin Asma'i binti Abi Bakarin tace naharna farasan ala ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa akalnahu, mun soki doki zamanin manzon Allah mun kaci shi. Shahid a cikin hadisin kenan, inda ba a ci da an yawa manzon Allah wahayi don me sun kaci doki, annabi ya gani ya tabbatar ana cin doki ko ba a ci. Don haka fa in tanaza'atun fi shay'in, in kun yi jayayya cikin komi, Allah ce farudduhu ila Allah war rasuli, kuma yadda shi zuwa ga Allah da manzon Allah. Amma fa ga sharadi nan, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kun yi imani da Allah da ranar lahira.
Zalika khairun wa ahsanu ta'wila, wannan shine mafi alkhairi kuma shine mafi kyawun fassara. Ya Allah, ka sa duk abin da sunnar manzon ka ta tabbatar, Allah ka tsaishe mu akan ta. Abinda ya kamata mu sani cewa shi dan adam bai da ta cewa sai abin da manzon Allah ya ce. Ko da kana jin zuciyar kai, Allah ma ta fal yahzaril ladina yukhalifuna an amrihi.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة.
Na'am.
أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Allah ce falyahzaril ladina yukhalifuna an amrihi, mutanen da suke saba ma umarnin manzon Allah su yi sauna su shiga taitayen su. Me matsala? An tusibahum fitina, kada wata fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko wata irin azaba mai radadi ta same su. Ashe Allah yana wa'idi, yana jan kunne. Allah ran mu koma cikin karatun. Walamma amarahum bizalika, yayin da Allah ya umurce su da wannan, zajarahum an akali amwalil yatama, sai Allah ya tsawace su, ya zaburar da su cewa ku yi hankali game da cin dukiyar maraya. Wa tawa'ada ala zalika ashaddal azab, Allah ya yi wa'idi na kyace na azaba game da wannan, mafi tsananin azaba. Faqala, sai Allah ce innal ladhina yakuluna amwalal yatama zulman, waɗannan da suke cin dukiyoyin maraya bisa ga zalunci, ai bi ghairi haqqin, ba tare da wani haƙƙi ba. Wa hadhal qaid, wannan qaidi da an kai, ya kharuju bihi ma taqaddama min jawazil akali lil faqir bil ma'ruf, yana fitar da halaccin cin wanda attalaka. Ba can Allah ya ce wa man kana faqiran falyakul
ومن كان غنيا فليستعفف.
falyasta'fif wa man kana
ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف.
To kenan istisna'in da an kai yana fitar da wancan, tunda an ce wa man kana ghaniyan falyasta'fif, duk wanda yake mawadaci na ya kame, ba sai ya diba cikin dukiyar maraya ba. Amma wa man kana faqiran falyakul bil ma'rufi, wanda yake talakana ya ci da abin da shari'a ta sani, kyaukyawan abin da shari'a ta sani. To kenan mala ya ce wannan an fitar min jawazi akalin lil faqiri bil ma'ruf, halaccin cin talaka bil ma'ruf da abin da shari'a ta sani. Wa min jawazi khal'i da'amihim bi da'amin yatama, haka halaccin hada abincin su da abincin marayu, ma'ana ya halatta a hada amma ba da nuhin a ci don a zalunce su ba. Ma'ana marayu na baka da zarafin cishe su, to ka ɗobo wani abu cikin nasu sai ka hada cikin naka, sai a haɗu a yi. Faman akalaha zulman, duk wanda ya ci dukiyar maraya bisa ga zalunci, Allah ce inna ma ya'kuluna fi budunihim nara, kawai suna ci ne ga cikkunan su, suna cin wuta. Ai fa innal ladhi akaluhu narun tata'ajjaju fi ajwafihim, abin da suke ci wuta ce tana ruruwa fi ajwafihim, a cikin cikkunan su. Wa humul ladhina adkhaluha fi budunihim, su ne sun ka sanya wutar da kansu a cikin cikkunan su. Wa sayaslawna sa'ira, da sannu za su shiga wata sa'ira, ai naran muhriqa mutawaqqida, wata wuta ta mai tsananin kuna wadda take hasuwa. Wa hadha a'zamu wa'idan warada fi zunubi, wannan shine mafi girman wato wa'idi wanda ya tuzgo a cikin zunubi, wanda ya dillu ala shana'ati akali amwalil yatama, yana dalili, yana zama hujja game da muni na cin dukiyar maraya, wa qubhiha, da zamanta mummuna, ma'ana wannan ɗabi'a ce mai muni, wa annaha mujibatun lidukhulin nar, wa annaha cewa cin dukiyar maraye mujibatun lidukhulin nari, wato mai wajabtarwa ta ga shiga wuta. Fadalla zalika annaha min akbaril kaba'ir, wannan sai dalili cewa ashe tana cikin mafi girman kaba'irori. Nas'alullaha al'afiya, muna roƙon Allah zaman lahiya. Abinda ya kamata ku sani cewa dukiyar maraya cin ta hadari na, musiba na, bala'i na, tunda Allah ya wannan wa'idi, ko mun san cewa Allah baya saba alƙawali, haka dai ko ba haka ba? Don haka abinda ya kamata duk wanda an ka jibinta ma al'amarin maraya ya bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisai. Manzon Allah ya yi ta ishara cewa a taimaki maraya. Duk wanda yake son Allah ya shiga cikin al'amari ne, to ya taimaki maraya. Maraya kuma shine wanda uba ne ya mutu bai balaga ba. Sai mu riƙe sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ishara da nika son yi muna a nan shine ka guji zalunci, ba sai na maraya ba, ko wanda ba maraya ba, in ka zalunce shi to Allah baya ƙyale ka. Zalunci kuma ba sai shugabanni ɗaya ba, da mu talakawa da shugabanni, duk wanda ya zalunci Allah zai kama shi. Sai dai Allah ya hijin takaicin zaluncin shugaba, saboda shi shugaba an bashi wata dama akan al'umma, amma da kai talaka da shugaba, duk wanda ya zalunci ranar alkiyama Allah zai tayar da shi a yi mai hisabi akan zaluncin da yayi. Allah ya ji kan wani adibi yake ta la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yaɗu alayka wa aynullahi lam tanami. La tazlimanna, kakka yadda kai zalunci ya kai dan uwa, idza ma kunta muqtadiran, sadda kaga kana da iko.
Sada kaga kana da iko na amshi gonar wane, ka amshi hilin wane, ka amshi gidan wane, ka hana ma wane albashi, ka sa a kori wane aiki, to ana baka shawara la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran. Kakkai zalunci sada kaga kana da iko. Misa fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami. Zalunci ƙarshe ne tana koma zuwa ga dana sani. Duk wanda ya zalunci koma gehe ɗaya kai kallo, wallahi kamar wani abu ya noce cikin ruwa na koma tudu, komin nuta cikin ruwa ƙarshe zai yi mi? Ƙarshe zai taso sama. Duk wani azzalumi da ka sani ka kalli yadda Allah ke kai ƙarshe ne, sai haga ya zama abin tausayi, ya zama tarihi. Tun a nan duniya Allah ya walakanta shi, a zo alkiyama Allah shi mai azaba in bai tuba ba. Don haka fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami, tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun. Idanuwanka suna bacci amma wanda ka zalunta yana can halke, yad'u alayka, yana mugunyar addu'a gare ka, yana daga hannu yana faɗin Allah kana gani ga wani nan ya zalunce mu, ya amshe muna hilaye, ya amshe muna gidaje, ya kori uwayenmu aiki, uwayenmu sun yi ritaya, ya ƙi biyan su, ya ƙi biyan su kuɗin su na pension. Ya Allah muna roƙonka Allah ka kare shi, Allah ka yi mai wa da yayi musu. Tsakaninku da Allah, Allah na amsa addu'a su ko bai amsa? Allah yana amsa ko bai amsa? Ku fara tambayar gwamnatin jihar Sokoto, Allah na amsar addu'ar wanda an ka zalunta ko bai amsa? Ko tambaye su su ba ku amsa. Allah irin bakin cikin da ka jarabi gwamnatin jihar Sokoto, Allah ka sa kunnuwa na kanun na baya. Jama'a addu'a ta yi aiki ko ba ta yi aiki ba? Sai ga mai girma gwamna jiki ne na makarkata, yana ganin ga bala'i nan so mataɓina mutanen da ka zalunta ka mai san musu haƙƙin su. In kana so Allah ya taimake ka, irin wannan yana can Zamfara, muna roƙon Allah ya sa shi ma nashi bala'in na nan tahi. Allah duk wanda ya zalunci mutane, Allah kujera ko ta kamsila, Allah kujera ko ta gida na yi. Ga wani can Bauchi Allah ya yi tsaye sai ya anshe wurin da aka yi masu juda, Allah ka kare shi. Allah wanda ya kason ya anshe hilin da ake zuwa ana sallar Idi, Allah ka amshe mulki gare. Allah ka hana mai mulki ko na cikin gida na yi. Allah da Bauchi da Sokoto da Zamfara Allah ka yi wa'azi da su, Allah ka amshe mulki gare su, Allah ka sa musu kwaɗan mulkin. Hadisi ya inganta, hadisin Abu Sa'id al-Khudri yana Sahihul Bukhari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ba'atha Allahu min nabiyyin wa lastakhlafa min khalifatin illa kana lahu bidanatani, bidanatun tamurhu bil ma'ruf wa tahudduhu alaihi, wa bidanatun tamurhu bil sharri wa tahudduhu alaihi. Sai manzon Allah ce wal ma'sumu man asamahu Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ba'atha Allahu min nabiyyin, Allah bai taba aika wani annabi ba, walasta khalafa min khalifatin, Allah bai taba tayar da wani khalifa a samu ya samu gwamnan jiha ko ya samu sarauta ta sarkin musulmi ko ta sarkin wani wuri ko shugaba wani wuri, walasta khalafa min khalifatin illa kana lahu bidanatani, sai wace yana da tawaggu guda biyu, jama'a ce guda biyu na, bidanatun tamuruhu bil ma'ruf, akwai tawaga wadda ka umurni ne da alkhairi, ta ce ranka daɗe ka ji tsoron Allah, ba kai ka kwara zama gwamna ba, an yi gwamnoni gabaninka, in kana son ka ga wa'azi da kanka sama, duk hotunan da har gani tsohin gwamnoni na nan zuwa 'yan watanni kai ma ka zama tsohon gwamna, ka ji tsoron Allah. Shine bidanatun tamuruhu bil ma'ruf wa tahudduhu alaihi, ta zaburar da shi cewa kayi ƙoƙari ka bar tarihi na ƙwarai, kayi ƙoƙari ka gyara abin da asaura 'yan kwanakin ka da asaura, kakka bari mutane suna yi ma mugunyar addu'a suna cewa ka zalunce su, Allah shi isa musu. Sai su yi mai wa'azi su yi ja hankali ne sai ya gyara. Sai manzo Allah ce wa bidanatun tamuruhu bishar,